Manzon Allah yakan ce Allahumma ya Allah, har ga Allah in ka bi ma'anar na daga cikin mafi gamewar addu'a da zaka iya samu. Tana cikin addu'o'in da Allah ya samu tsananin ƙaunarsu. Saboda in ka bi larabcin kuma ka duba yadda aka yi addu'ar, babu wani abun da kake nema a duniyan nan ko a lahira face an kare ka daga sharrin da zai hana ka saduwa zuwa gare shi. Ka ji addu'ar, ji ƙarfinta. Allahumma ya Allah, inni lalle ni as'aluka, ina roƙonka al'afuwa, yafiya, inda ka kasa, inda ka gajiya, inda wajen bautan Allah baka yadda ya dace ba, ka roƙi Allah ya yafe maka, kana neman afuwa. Wal afiya, afiya kuma shine lafiya. Wato ina roƙon Allah ya mun afuwa ya kuma bani lafiya. Lafiya abinda ake nufi al'afiya, ai kaga daga nan ne Bahaushe ya ce lafiya din, afiya ne sai a ce lafiya. Abinda yake da shine addifa ank kulla shar, tunkuɗa dukkan sharri daga gare ka, ko cuta ko rashin lafiya. Ya Allah ina roƙonka yafiya da lafiya fi duniya wal akhirah, a duniyan nan da a lahira duk ina roƙonka. Kaga an roƙi duniya, an roƙi lahira a dunkule. Sannan Allahumma ya Allah, inni lalle ni as'aluka, ina roƙonka al'afwa, yafiya, wal afiya da lafiya fi dini, a cikin addini na, wa duniyaya, da a cikin duniyata, wa ahali, a cikin iyalaina, wa mali, da a cikin dukiyata. Kaji ka roƙi Allah afuwa da lafiya a cikin addininka da duniyarka da iyalanka da dukiyarka. Duk mutumin da Allah ya kare masa duniyarsa, ya kare masa lafiyarsa, ya kare masa duniyarsa, ya kare masa addininsa, ya kare masa iyalansa, ya kare masa dukiyarsa, me ya saura? Allahumma mastur aurati, ya Allah ka suturta mini al'aurata. Allah ka rufe min al'aura. Akwai al'aura ta zahiri, akwai al'aura ta me? Ta hissi. Al'aura ta zahiri shine na jikinka a matsayinka namiji, a magana mafi inganci daga cibiyarka zuwa gwiwa ko kusa da gwiwa. Ba wai ana nufin an ce rufe al'aura ana nufin cewa wai kayi laifi ba, a'a, ai a ƙa'ida al'aura ta zahiri da ta baɗini babu wanda bai da sirri. Allah rufe mun sirri na alkhairi ne, ba sai akan laifi ba, ba sai akan sabon Allah ba. Yanzu duk gaskiyarka kawai ka hau mimbari kana khutba sai wannan kai fada al'auranka ta bayyana, ka yi wani laifi, ka cuci wani, amma akwai kunya ko ba kunya? Akwai kunya. Kai ko gara ka saka wannan ya subule isa ƙasa, ba a ga al'aurarka ba sai ka tsuguna ka ɗaga ka ɗaure, ai akwai kunya. Na biyu na daga cikin al'aurarka, a misali mutum ya ci ƙosai ko kuma ya ci wake, da aka zo aka zauna cikin jama'a sai sake iska, sai ka ji daram. Don Allah ya yi wani laifi, amma akwai kunya ko babu? In zan fita da abun fili, a duk duniya akwai mutumin da baya hutawa? Kowa ya san kowa yana yi, amma ba wanda yake so ya aji. Ko fa a cikin jama'a kake tare, babu sanyi ba iska a mota, sai ka turara mutane, sai ka ga wannan sauƙi gilashi, sai ya sauke gilashi, sai ka ji kunya. Saboda mai bai gane kai ba ne, amma ya gane wani yayi. To ba a fa gane kai din ba ne, amma kuma ka tsargu.